رزقنا وأظهرت أمننا وجمعت فرقتنا وأحسنت معافاتنا، ومن كل ما سألناك ربنا أعطيتنا، فلك الحمد على ذلك حمدا كثيرا. لك الحمد بكل نعمة أنعمت بها علينا في قديم أو حديث أو سر أو علانية أو خاصة أو عامة أو شاهد أو غائب أو حي أو ميت. لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yi ma Allah godiya, Allah mai komi mai kowa, wanda ya kaddara wannan haɗuwa tamu a wannan shiya tamu ta wannan ta buɗa a wannan gari namu na Jega a ƙarƙashin walimar aure a yau, wato ranar Alhamis, wadda ta yi daidai da 11 ga watan 6, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1446 daidai. Muna roƙonka Allah, bi anna lakal hamdu la ilaha illa anta, ya Hannanu, ya Mannanu, ya Badi'a samawati wal ard, ya Dhal Jalali wal Ikram, ya Hayyu ya Qayyum. Ya Allah, muna roƙonka Allah ka gafarta mana, Allah ka ƙara mana imani.
Amin.
Allah ka ƙara mana tsoronka, Allah ka ƙara mana ibadarka, Allah ka ƙara mana ikhlasi.
Amin.
Allah ka ƙara mana tsoronka da ibadarka da ikhlasi, ka raba mu da saɓonka, ka raba mu da sha'awar saɓonka.
Amin.
Allah ka shirya mu, ka daidaita mu ga abin da duk kaka so kana yarda da shi.
Amin.
Abin da duk ba ka so, Allah ka raba mu da shi.
Amin.
Allah ka tausaya mana, Allah ka taimaka mana.
Amin.
Allah ka ƙara mana imani, Allah ka ƙara mana lahiya.
Amin.
Allah ka tausaya mana, ka gafarta mu uwayenmu, ka gafarta mu uwayensu, ka gafarta mu kakanninsu da yannansu da ƙannai da ɗiya da iyali da zuriyar uwayenmu.
Amin. Amin.
Allah ka gafarta musu.
Amin.
Allah ka yahe musu.
Amin.
Allah ka tausaya musu.
Amin.
Allah ka haɗa mu aljanna tare da su in kiyama ta yi.
Amin.
Iyalanmu duka muna roƙonka Allah ka tausaya mana, ka ƙara musu imani da lahiya.
Amin.
Allah ka shirya su, Allah ka daidaita su, Allah ka gafarta musu.
Amin.
Allah ka gafarta ma uwayensu da kakanninsu da yannansu da ƙannansu.
Amin.
Allah ka sa aljanna makoman mu tare da su.
Amin.
Muna ƙara roƙonka Allah bi asma'ikal husna ka shirya mana ɗiya da zuriya wadda ka ba mu da wadda za ka ba mu.
Amin.
Allah ka sa musu albarka.
Amin.
Yaransu da manyansu, mazansu da matansu, Allah ka sa musu albarka.
Amin.
Allah ka riƙa mana su, Allah ka sa su zama natsuwar ido gare mu a nan duniya da lahira.
Amin.
Allah ka sa su zama rahama ka gare mu a nan duniya da lahira.
Amin. Amin.
Kada ka bari ko guda ya zan hitina gare mu.
Amin.
Kada ka bari su zan musiba gare mu.
Amin.
Allah ka sa musu albarka, Allah ka riƙa mana su.
Amin. Amin.
Allah ka hake mana su. Allah ka tsare mana su.
Amin.
Ko muna nan ko ba mu nan, mun baka ajiya su, Allah ka aje mana su.
Amin.
Ya Allah, wanda idan an bashi ajiya ba ta walakanta, mun baka ajiya ɗaya da iyali da zuriya. Allah ka aje mana su kyakkyawan ajewa.
Amin.
Allah ka tausaya mana, ka tausaya musu.
Amin.
Wannan aure da aka gayyace mu, Allah ka zaunar da su lahiya.
Amin.
Allah ka sa musu albarka ga wannan aure.
Amin.
Allah ka ba su zuriya ɗayyaba.
Amin.
Allah ka ba su hankuri da junansu.
Amin.
Allah ka ba da abinci na halaliya.
Amin.
Ka ba da abin sha na halaliya.
Amin.
Ka ba da arziki kyakkyawa.
Amin.
Allah, wannan shiya tamu ta buɗa, roƙonka muka ka tausaya mana.
Amin.
Ka tausaya ma mutanen ta buɗa.
Amin.
Ka kama musu tarbiyyar ɗiyan ga da ka ba su.
Amin.
Mazansu da matansu, Allah ka riƙa musu su.
Amin.
Allah ka hake musu su.
Amin.
Allah ka kare musu su.
Amin.
Da mu da suwa ka sa mai ƙarshe mai kyau.
Amin.
Ka sa aljanna makomanmu.
Amin.
Wannan gari namu gaba ɗaya na Jega, Allah ka ƙara mai lahiya.
Amin.
Allah ka ƙara mai zaman lahiya.
Amin.
Mun gode maka abin da ka ba mu cikin wannan gari na kwanciyar hankali, Allah ka ƙara mana.
Amin.
Allah ka ƙara mana lahiya da zaman lahiya.
Amin.
Ka ƙara mana ilimi da arziki mai kyawu.
Amin.
Ya Allah, ka tausaya mana bi asma'ikal husna da albarkar sunayenka da sabobinka maɗaukaka da albarkar sunanka babba.
Amin.
Allah ka shirya matasa.
Amin.
Allah ka shirya matasa.
Amin.
Allah ka shirya matasa.
Amin.
Allah ka kama mana tarbiyyarsu.
Amin.
Allah ka kama ma uwayensu tarbiyyarsu.
Amin.
Matasa, Allah ka raba su da miyagun ɗabi'u.
Amin.
Ka raba su da miyagun halaye. Mazansu da matansu, Allah ka tausaya musu, ka buɗa musu ƙohohi na alheri.
Amin.
Matasa da yawa suna so su yi aure, Allah ka ba su abin aure.
Amin.
Allah ka ba su abin aure.
Amin.
Allah ka ba su abin aure.
Amin.
Kuma ka ba da abin da za a yi gina.
Amin.
Kuma ka ba da jari na sana'a.
Amin.
Ka raba su da shaye-shaye.
Amin.
Ka raba su da shaƙe-shaƙe.
Amin.
Ka raba su da kurbe-kurbe.
Amin.
Ka raba su da kurkure-kurkure.
Amin.
Ka raba su da ɗauke-ɗauke.
Amin.
Ka raba su da sace-sace.
Amin.
Allah, da albarka sunayenka ka anshi addu'o'in nan namu.
Amin.
Matasa mata da yawa waɗanda aka so a yi ma aure babu abin aure, Allah ka ba da abin auren.
Amin.
Kamin azumin nan ya zo, Allah ka ba da abin da za a yi auren.
Amin.
Ranar da an kasa za a yi auren nan, kamin ya taho, Allah ka ba da abin da za a yi kwarankwamman ɗaki.
Amin.
Da albarka sunayenka da sifofinka maɗaukaka.
Amin.
Allah ka zaunar da wannan gari lahiya.
Amin.
Allah ka shirya mahukunta ne, ka aza su ga hanya.
Amin.
Allah ka zaunar da jihar mu lahiya.
Amin.
Ka ƙara mata kwanciyar hankali da zaman lahiya.
Amin.
Allah ka shirya shugabanninta.
Amin.
Allah ka aza su ga hanya. Ka ba su mataimaka da mashawarta na ƙwarai.
Amin.
Allah ka zaunar da arewa lahiya.
Amin.
Allah ka zaunar da ƙasa lahiya.
Amin.
Allah ka shirya shugabanninta.
Amin.
Allah ka aza su ga hanya.
Amin.
Ka ba su mataimaka da mashawarta na ƙwarai.
Amin.
Da albarkar sunayenka Allah ka tusaya mana.
Amin.
Yadda ka tara mu wurin ga, muna roƙonka Allah, saboda rahamarka Allah ka tara mu cikin aljanna haka.
Amin.
Idan akwai wanda ka rubuta shi ɗan wuta cikin taron ga, Allah da albarkar sunayenka kamin mu tashi ka goge shi.
Amin.
Ka rubuta mu kuma ka rubuta shi cikin aljanna.
Amin.
Da albarkar sunayenka da sifofinka maɗaukaka.
Amin.
Matasanmu masu yin sana'o'in da ba su da kyawu, ka san su, Allah ka shirya su.
Amin.
Allah ka raba su da waɗannan sana'o'i.
Amin.
Allah ka ba su sana'o'i kyakkyawa.
Amin.
Waɗanda ka yarda da su.
Amin.
Kuma ka ba su riba fiye da wadda kaka ba su ga miyagun sana'o'i.
Amin.
Saboda rahamarka Allah ka tosaya mana, ka tosaya musu.
Amin.
Ka raba su da miyagun sana'o'i.
Amin.
Ka ba su sana'o'i kyakkyawu.
Amin.
Ka ba su riba mai yawa.
Amin.
Ka zaunar da mu lahiya.
Amin.
Ka gafarta mana, ka gafarta ma dukkan bayinka musulmi.
Amin.
Yara da manya, maza da mata. Allah ka ansa mana addu'o'i.
Amin.
Bayan haka nan kuma.
ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب وما كان الله ليطلعكم على الغيب ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء فآمنوا بالله ورسله وإن تؤمنوا وتتقوا فلكم أجر عظيم.
Allah subhanahu wata'ala ya ce Allah baya barin ku haka nan. Ma kana Allahu liyadhara mu'minin. Allah bai kasance yana ƙyale mutane mu'minai ala ma antum alaihi, bisa ga abin nan da kuke bisa gare shi ba. Abubuwan da kuke bisa gare su, Allah baya ƙyale ku sai ya bambanta ku, kuma ta hanyar jarrabawa. Wa ma kana Allahu abin hatta yamiza al-khabisa min at-tayyib. Wa ma kana Allahu liyudli'akum ala gaibi. Allah bai kasance yana leƙar da ku ga abin da a gaibe ba. Allah tona asiri yake yi. Saboda haka jama'a, ku yi ɗabi'u masu kyawu, ku yi halaye masu kyau, ku zama mutane mutanen kirki ɓoye da bayyane. Akwai abubuwan da ke gudana, wato mutane sun rigai, musamman matasa da 'yan kasuwa da malamai da almajirai, sun rigai sun shiga matsalolin siyasa, sun ga yadda ake minahici, yadda ake ƙulla ma juna sheri, sun dawo suna yi ma junansu makirci. Jama'a, ku bar zalunci. Jama'a, ku bar zalunci. Mai zalunci ka bar zalunci. Mai rabawa tsakanin aboki da aboki ka bari. Ku zanna lahiya, ku haɗa kanku wuri guda, ku yi addinin ku guda, ku yi addinin da shari'a ta umarce ku.
Mutane da yawa sun ƙulla ma 'yan uwansu sheri, amma ba su yi nasara ba. Ku haɗa kanku, ku taimaki addini. Allah ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu kunu ansaran lillahi kama qala Isa.
يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله كما قال عيسى ابن مريم، كما قال عيسى ابن مريم للحواريين من أنصاري إلى الله؟ قال الحواريون نحن أنصار الله. فآمنت طائفة من بني إسرائيل وكفرت طائفة، فأيدنا الذين آمنوا على عدوهم فأصبحوا ظاهرين.
Allah subhanahu wata'ala ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku bayin Allah waɗanda sun kai imani, kunu ansarallahi, ku zan masu taimakon Allah, kunu ansaran lillahi, ku zan masu taimako ga Allah, wato ku zan masu taimako ga addinin Allah. Shi Allah ga ƙa'ida ya ce, in tansurullaha yansurkum.
يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم.
Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku bayin Allah waɗanda suka yi imani, in tansurullaha, in kun ka taimaki addinin Allah, to yansurkum, Allah zai taimake ku. ‘Yan uwa musulmi, wannan haɗuwa da kun ka gani tamu, addini na ya haɗa mu, ba kasuwanci ya haɗa mu ba, ba siyasa ta haɗa mu ba. Babu wani ‘yan uwantaka na jini gaba ɗaya wanda ya haɗa mu haka. ‘Yan uwantaka ta jini akwai ta, amma ba ita ɗaya ta haɗa mu ba, addini ya haɗa mu. To, ku taimaki addinin ku da kyawu, kar ku mance da inda kun ka hito. Ku riƙe addinin ku da kyawu, ku bar wasa da addini, ku bar komawa kuna ƙulle-ƙullen sheri ga junanku. In tansurullaha yansurkum, in kun taimaki addinin Allah, Allah zai taimake ku. Wa yuthabbit aqdamakum, kuma ya tabbatar da ƙafafunku. In kun taimaki addinin Allah, Allah zai taimake ku. Kuma wa yuthabbit aqdamakum, ya tabbatar da ƙafafunku. Saboda haka Allah ya ce, kunu ansarallahi, ku zama masu taimakon addinin Allah. Kama ƙala Isa ibn Maryam, kama wada Isa ɗan Maryam ya ce, lil hawariyina, ga hawariyawa. Hawariyawa wasu mutane ne talakawa, ko masu wanki da guga, ko masu kamun kihi, su dai talakawa ne. Allah ya ce musu, man ansari ilallah, kai jama'a, cikin ku wa zai zo ya taimaka mini zuwa ga Allah? Shi mutumin da ya ce ku taimaka mini mu bi hanyar Allah, mai aikin Allah, ko ka taimake shi ko kakka taimake, Allah zai taimake shi.
Na'am.
Shi addinin Allah, Allah ya yi alkawari zai rinjayar da addini ne. Kataballahu la aghlibanna ana wa rusuli.
كتب الله لأغلبن أنا ورسلي. إن الله عزيز، إن الله قوي عزيز.
Allah subhanahu wata'ala ya ce, kataballahu, Allah ya rubuta, ya wajabta ga kansa. Ya ce, la aghlibanna, wallahi sai addini na ya rinjaya. Ana wa rusuli, ni da manzanni na, addini na sai ya rinjaya. Don ya tabbatar da hakan ya ce kuma shi ƙawiyu ne kuma azizu ne. Saboda haka ku taimaki addini, ku aje wasu abubuwa da ke shigowa, wayanda mutane da yawa yanzu sun ɗauki abin da addini, yau ko ba su kuɗi shi da addini. Suna ƙulla ma junansu sheri, wanda duk bai yi musu wani abu, bai ba su wani abu nashi, sai su ɗora ƙulla mai sheri, inda duk suka iya kai sai su yi ƙoƙari su isa can don su daɗe hanyar da sun kaga yana bi. To ku bayyana haka nan, ku bayyana haka nan, bai da kyawu haka nan. Allah ya ce abin nan, kunu ansaran lillah, kama qala Isa ibn Maryam lil hawariyina man ansari ila Allah. Qala al hawariyuna, hawariya suka ce, nahnu ansarullah, mu ne mataimaka Allah, za mu taimaka maka. Mun yi imani da Allah subhanahu wata'ala.
Fa amana da'ifatu min bani Isra'il, wasu jama'a cikin bani Isra'ila sun kai imani, wa kafara da'ifatu, wasu jama'a ko suka kafirce. Da jayayya ta auku tsakaninsu, wayannan da suka yi imani fa su an mutanen Allah. Allah ya ce fa ayyadana allazina amanu, sai mun ka ƙarfafa wayannan da adda imani, wayannan da a tsaye ba su canza ba, wayannan da suke suna nan kaihi guda ba su ja da baya ba. Fa ayyadana allazina amanu, mun ka ƙarfafa masu imani don su an mutanenmu. Wa asbahu ala Ala aduha, akan maƙiyansu.
aduwwihim.
Fa asbahu zahirina, sun ka waye gari su ne masu rinjaye. To shi addinin Allah haka nan na yake. Ku bar kulle kulle, duk wanda ka kulla ma dan uwa ne sheri, sherin dawowa ya kai gare shi. Allah ya ce qad makaral ladina min qablihim.
قد مكر الذين من قبلهم فأتى الله بنيانهم من القواعد فخر عليهم السقف من فوقهم فأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون.
Summa.
ثم.
Wa atahum al'azab min haythu la yash'urun. Summa yawmal
ثم يوم القيامة يخزيهم ويقول أين شركائي الذين كنتم تشاقون فيهم؟ قال الذين أوتوا العلم إن الخزي اليوم والسوء على الكافرين.
Wato Allah subhanahu wata'ala ya ce qad makara alladhina min qablihim, su waɗanga mutane da aka ce su bakkulla ma junansu makirci, su bakkulla ma junansu sheri. Qad makara alladhina min qablihim, na gabanin su wasu sun yi wa ƴan uwansu sheri, wasu sun kulla ma ƴan uwansu sheri, sai da suka yi gina suna ganin a wasu sun cimma buƙata, ai wane mun gama da shi, ai su wane mun gama da su. Suna yawo suna faɗin sun gama da su wane, sun kulla musu sheri. Fa atallahu bunyanahum min alqawaidi, sai Allah ya zo ma gina su daga ƙasa, sai ya sare duk sherin da suka kulla, sai ya wace shi. Wa atahumul azabu, sai azaba ta zo, fa kharra alaihim as-saqafu min fawqihim, sai ginar da sun kai, wadda da ita ta suka tunanin su halaka mutanen kirki da shirin su, sai gina ta ruhin ta ya faɗo musu. Fa kharra alaihim as-saqafu min fawqihim, sai ruhin ya faɗo musu daga saman su. Wa atahumul azabu min haisu la yash'urun, sai azaba ta zo musu inda ba su sani ba. Ya ku jama'a, kuna ganin yadda makirci yake. Jama'a, ku ji tsoron Allah, ku bar kulla ma junan ku sheri.
Na'am.
Ku bar yi ma ƴan uwanku makirci. Idan ba ka iya taimakon mutum, rabi da shi, bari bin wani wuri ka bi nan, ka bi nan, ka kullo mai sheri. Ku bar kulla ma junan ku sheri. Kun ga waɗanda sun kai, su ma kun ji sherin ya dawo gare su. Summa yawmal qiyamati yukhzihim, sannan ranar kiyama Allah ya kunyata su. Wa yaqulu, ya riƙa ce musu, aina shuraka'i alladhina kuntum tushaquna fihim, ina abokan tarayyar nan tau waɗanda akan suna kuke sassabawa mutane, waɗannan da kuka ganin su a uwayen gidanku, su ka ba ku kuɗi, su ka yi muku kaza, saboda suna kuka kulla mutane sheri, saboda suna kuka wa mutane sheri. Aina shuraka'iya, ina abokan tarayyar nan suke to, alladhina kuntum tushaquna fihim. Qala alladhina utul ilm, sai malamai suka yi magana, innal khizya al-yawm wa su'a 'ala kafiri, lalle kaskanci yau da walakanci ya tabbata ga kahirai. Saboda haka jama'a, kun ga wanda sheri yake ga juna. In ba kowa mutum alheri ba, kakku yi mai sheri. In ba koyi mutum alheri ba, kakku yi mai sheri. Ko 'yan siyasa da kun ka gani, duk ɗan siyasar da ka bi ƙarƙashi yana ƙulla mutane sheri, ranka ya daɗe wani fa bai tare da kai, ranka ya daɗe su wani fa ba su tare da kai, kaji kaji wanda suke, ko shi bai gamawa lahiya.
Gaskiya.
Ko shi bai gamawa lahiya. Na taba magana da wani ɗan siyasa, na ce me yasa kuke yin abin da kuka yi? Ya ce mallam, in ba mu yi haka nan ba, ba mu cimma gurin. Na ce to gurin ka ko baka ci mai abada. Mutumin ya kai ɗan siyasa sosai, amma inda kun san wanda ya zama da ƙarshe, da kun yi mamaki.
Gaskiya.
Saboda haka ko ɗan siyasa kake, kace sheri kaka kulla mutane, baka gamawa lahiya. Afa amina alladhina makaru sayyi'ati.
أفأمن الذين مكروا السيئات أن يخسف الله بهم الأرض أو يأتيهم العذاب أو يأتيهم العذاب من حيث لا يشعرون. أو يأخذهم في تقلبهم فما هم بمعجزين. أو يأخذهم على تخوف فإن ربكم لرءوف رحيم.
Allah subhanahu wata'ala ya ce, afa hasibal ladina makaru sayyi'ati, shin su waɗanda ke makircin miyagun abubuwa ga ƴan uwansu, suna bi lungu-lungu, wai su minahikan Allah ne, wai su sun san mutane, wai su sun san wanda za a yi a karyawa ne, wai su sun san wanda za su yi a kallewa ne. Shin waɗannan da ka yin wannan, afa hasibal ladina makaru sayyi'ati an yakhsifa Allahu bihim al-ard, shin suna zaton Allah ba zai shahe ƙasa da su ba? Aw yatiyahumul azabu min haythu la yash'urun, ko suna zaton azaba ba za ta zo musu min haythu la yash'urun, inda ba sani ba? Aw ya'khuzahum, ko sun amince Allah ba zai kama su fi taqallubihim, wajen yawon su ba, su fita nan su tai can, suna zaton Allah ba zai kama su ba can wajen ƙulla ma junan su sheri. Aw ya'khuzahum Allahu fi taqallubihim fa ma hum bi mu'jizin, su ba za su iya buwaya te ba. Aw ya'khuzahum ala takhawufin, ko suna zaton ba zai kama su da tsoro ba, da hirgita. Aw ya'khuzahum ala takhawufin fa inna rabbakum la ra'ufur rahim. Lalle ubangijin ku mai tsananin tausayi da rahama ne. Saboda haka duk hanyoyin ga da kun ka jiya, duk wanda ka ƙoƙari ya jicce tukunyar wani, yana cikin ƙoƙarin na Allah ka jicce tashi.
Tabbas.
Da yawa mun gane su suna ƙulla ma junansu sheri. Akwai wani mutum, muka yi tahiya wani wuri, aka dawo tare da 'yan siyasa, aka yi wani ɗaura aure lokacin, ni ina zuwa ɗaura aure lokacin.
Na'am.
Ya wuce gaba, ya samu mutane ƙura, wasu sun wuce, yana da sabuwar mota. Ya buskuɗe mutane da ƙura, ya ce don uban mutum. Ya bar shi, yau su adda, kowa sun ka karya ya karyu. Wagga mota ko ta lalace ba ita ɗaita ba. Ina gaya muku, yanzu mashin ɗi ne sai 'yan gwangwani.
Subhanallah.
Ina motocin? Duk sherin ga da an kai ta yawa juna, ana karya su da sheri. Yau duk ba ya wuce ba?
Ya wuce.
To ina motocin?
Babu.
In ba 'yan gwangwani ba, wa ka son wannan mashin? Sai 'yan gwangwani. Masu wannan makircin suna ji na in suna kusa.
Na'am.
To ina gaya muku, in dai sheri na ga junan ku, kun ka ce shi kuka yi, ba duk wanda ka yi ne bai gama lahiya.
Tabbas.
Kuma bai ci gaba. Bari ku ji mutanen Annabi Salihu.
Na'am.
Walaqad arsalna ila Samud akhahum Salihan.
ولقد أرسلنا إلى ثمود أخاهم صالحا أن اعبدوا الله فإذا هم فريقان يختصمون.
Walaqad arsalna, Allah ya ce lalle mun aika, ila Samud, zuwa ga Samudawa, mun aika musu akhahum Salihan, dan uwansu Annabi Salihu. Shi Annabi Salihu kun san yana cikin mutane masu yawan kiran mutane ga tuba da istighfari.
Na'am.
Qur'ani ya shaide shi haka nan. Har sun kai hushi suka ce mai, ya Salihu, qad kunta fina marjuwan qabla hadha, atanhana.
وقالوا يا صالح قد كنت فينا مرجوا قبل هذا أتنهانا أن نعبد ما يعبد آباؤنا وإننا لفي شك مما تدعوننا إليه مريب.
Wato Annabi Salihu yana cikin annabawan da sun ka shahara cikin hankuri, yana da hankuri ƙwarai da gaske.
Na'am.
Kuma yana yawan kiran mutane su tuba ga ayyuka mara kyau.
Mu ma muna kiran ku, abubuwan da kun ka san kuna yi waɗanda ba su da kyau, ku yi ƙoƙari. Hankuri na aka yi, kowa da kun ka gani, shi wa'azi ya shahi kowa, kowa da mai yi ne da wanda aka wa duka, kowanne in bai sa hankuri ba, ba zai iya yin abin da aka ce ya yi ba, ba zai bar abin da an ka ce ya bari ba. Saboda haka Annabi Salihu yana cikin masu yawan kiran mutane su tuba, su yi istighfari ga Allah. To da ya matsa musu da wannan, sai suka ce, ya Salihu, qad kunta fina marjuwan, haƙiƙa ka zan mutumin da aka fata alheri gare shi, fina, a cikin mu, qabla hadha, kamin yanzu wanga wa'azi da ka kama. Kai ko yaushe ka ce mutane su yi hankuri da juna, su tuba, su bace amanar junansu, su bar zalunci, su bace amana. Ya koyo shi, qad kunta fina marjuwan qabla hadha, haƙiƙa dore ana kwaɗayin alheri gare ka, wallahi ma aza sarki zaka zama ba don da ka hito qabla hadha, kamin ka hito da wannan wa'azi ba. Yanzu atanhana an na'buda ma ya'budu aba'una, yanzu kai kana ƙoƙari ka hana mu mu bautawa abin da babannin mu ka bautawa. Wannan sharri da ka gani da cuta da ka gani, haka mun ka iske ana yi. To kana so ka hana mu? Wa inna lafi shakkin mimma tad'una na ilaihi muriba. Da kai da mutanenka muna cikin shakka ga abin da kuka kira maganin shakka mai kokwanto. To shine Allah ya ce, wala qad arsalna ila samuda, lalle mun aika zuwa ga samudawa, akhahum salihan, dan uwansu Salihu. Qala ya qaumi ibudullaha, an ibudullaha, ya ce ya ku mutane na, ku bautawa Allah.
Fa iza hum fariqan.
Ku bautawa Allah, ku kadaita Allah da ibada, ku bar sharri ga junanku.
Na'am.
Ku bacci amana. Zalunci ko akuya ba a yadda a yi mazalunci ba.
Na'am.
Mu annabinmu annabi ne wanda baya zalunci. Masallaci wai ya hito zai na da asuba, ya iske abin nan zakara ba nashi na, bai san mai shi ba, ya ɗauki kai ne ya aza ga wuya ne, wanda kun ka san kaji na in ba su da lahiya.
Na'am.
Ai annabi bai te masallacin nan ba, zakaran ya kama ya kai gida ta kwan. Ya te masallaci da ya yi sallah, ya te biɗo mai magani, ya taho ya ba shi magani, ya ci gaba da ba zakaran nan magani, sai da zakaran nan ya warke, annabi ya tallabo shi, ya kawo shi inda ya gane mai abu, ya ga abi ne ya ɗauka.
Allahu akbar.
To mu annabin mu tausayi ne bai tsaya ma gare mu ba, adalci ne bai tsaya gare mu ba, har da kaji ya kai gare su, har da kaji ya kai gare su. Jama'a, zaluncin nami, cin amana ƴan uwa nami, yi musu ƙarya da ƙazahi nami. Kuna so ku lalata kanku, ku mutanen Jega. Allah ya yi ku, Allah ya ɗaukake ku, Allah ya girmama ku, musamman ku ahli sunna, kuna cikin waɗanda Allah ya taimaka. In gehen kuɗin gana, kuna cikin wanda ya ɗaukaka. In gehen milkin gana, kuna cikin wanda ya ɗaukaka. In gehen ilimi na da gehen kasuwanci, duk kuna cikin waɗanda Allah ya ɗaukaka, ya girmama ku.
Gaskiya.
Ya ba ku arziki, ya ba ku wadata. Ba sheri kun kawa wani sannan ya ba ku dukiyar ba. Dan me za ku dawo kuna kulla ma junan ku sheri yanzu? Saboda me? Kuna zaton Allah subhanahu wataala zai ƙyale ku? To lokacin da annabi yakan gaya musu ku bautawa Allah shi kadai, fa idahum fariqani, sai ga su sun kasu kashi biyu. Kashi guda na cewa gaskiya na, kashi guda na cewa ƙarya na, su ba su bari abin da suke yi. Wa idahum fariqani yahtasimun. Qala ya qaumi.
قال يا قوم لم تستعجلون بالسيئة قبل الحسنة لولا تستغفرون الله لعلكم ترحمون.
Sai suna cewa wai Allah ya kawo azaba. Zaka ji ɗibgaggen mutane wai don ya bai da abinci sai ya ce Allah duk shi kawo azaba. In Allah ya kawo azaba, ina za kana? To Allah shi kawo hitina, Allah shi kaza, Allah dai shi kashe ka, kai kashe kashe kowa.
Allahu
Kai mahaukaci na wawan ɗa kake. Ya za ka ce Allah ya kawo masiba ga jama'a? Babu uwarka ciki?
Akwai.
Babu ubanka ciki?
Akwai.
In kana da mata, babu matarka nan?
Akwai.
In akwai abin nan, in ka girma, babu ɗiyanka?
Akwai.
Don ɗaya kana mahaukacin ɗa ka ce wai shi Allah ya kawo azaba don ɗaya baka samu abin da kaka so ba.
Lima tasta'jiluna bis sayyi'ati qabla hasanati? Dan me kuke gaggawa ku ce a kawo azaba kamin ku ce a kawo rahama? Kai, ku ce Allah ka kawo mana sauƙin wagga matsala. Ko wace matsala kuke ciki, ku ce Allah ka kawo mana sauƙin wagga matsala. Allah na jin ku. Cikin addu'o'inku sai ya ansa, sai ya kawo muku sauƙin matsaloli. To lima tasta'jiluna bis sayyi'ati qabla hasanati laula tastaghfiruna Allah? Me yasa ba ku istighfari ga Allah? Duk wanda ka gani, kowane na ka gani cikin matsala, laihi ne na yasa ya same ta.
Gaskiya.
To kai istighfari, Allah ya baka sauƙi mana. Allah ya ce wa kullan akhazna bi dhanbi.
وكلا أخذنا بذنبه.
Fa minhum.
فمنهم من أرسلنا عليه حاصبا، ومنهم من أخذته الصيحة، ومنهم من خسفنا به الأرض، ومنهم من أغرقنا، وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Allah ya ce duk wanda ka gani, wanda duk ka ga ya rasa abinci, in ya gane shi ɗauke buta.
Na'am.
Allah ya ce fa kullan akhazna bi dhanbi, kowannen su mun kama shi da zunubi ne. Ba a kama kowa da zunubin wani. Kwatte kasuwa ya kasa bai yi ciniki ba, kai ya zarge kowa, kai ce su wani sun kulla mai sheri, shi yasa ba a sai kayana ba. Shi na ya kulla maka da sheri. In kana ɗauka buta, ka ɗauke buta. Wanda duk yayi noma bai samu ba, kai ya zargi kowa. Wanda ya tebi da kasuwanci bai samu ba, kai ya zargi kowa. Allah ya ce fa kullan akhazna bi dhanbi, kowannen su mun kama shi da zunubi ne. Wa minhum man arsalna alaihi hasiba, cikin su akwai wanda muka aiko ma tsakkuwa, kamar mutanen Annabi Lutu.
Na'am.
Mun ka halaka su. Wa minhum Man akhazatu sayha, cikin su akwai wanda tsawa ta kama shi, Allah ya buga musu tsawa daga sama sun ka mutu.
man akhadhathu as-sayha.
Kuma wa minhum
man khasafna bihi al-ard.
Wa minhum man khasafna bil arda wa minhum man agraqana, kuma cikin su akwai wanda muka noci cikin ruwa, kamar abin nan mutanen Fir'auna, mutanen Musa, cikin ruwa aka noce sun ka halaka. Allah ya ce wa ma kana Allahu liyadhlimahum, ba Allah bai kasance yana zalunta su ba. Duk waɗanga da kun ka jiya, Allah bai zalunci kowa ba, sai dai walakin kanu anfusahum, sai dai kawunan sun ka kasance suna zalunta.
walakin kanu
Saboda haka don ka biɗa abinci baka samu ba, kakka ɓaci kowa, ɓaci kanka.
Gaskiya.
Laihinka na Allah ya ce bai kama ka da laihin kowa ba. Don ka ga mutane suna tare da kai suna jin daɗi, kai ba ka jin daɗi, kakka zargi kowa.
Gaskiya.
Wa kullum akhadna bi dhanbi. Ku lura da wannan, laula tastaghfiruna Allah la'allakum turhamun. Me yasa ba ku istighfari ga Allah don ya tausaya muku? Jama'a, ku bambanta, laisa man alima shay'an kaman jahila.
Wallahi.
Wanda ya san abu ba ɗaya yake da wanda bai sani ba.
Gaskiya.
Ku matasan mu, musamman matasa da dattijawa na wannan gari, ba ɗaya kuke na wasu wurare ba. Kun san kuna jin wa'azi kullun kullun ana yi, kowan ku ya zuwa gyara. Duk wanda ya ga abin da ya kaso ya kuce mai, to akwai laihin da ya ma Allah ya anshe mai abin nan da ya kaso.
Gaskiya.
To amma mutanen ba su gane ba, sai suka ce mai:
قالوا اطيرنا بك وبمن معك. قال طائركم عند الله بل أنتم قوم تفتنون.
Qalu, sai mutanen suka ce, mallan, ɗayyarna bika, mun yi rashin arziki da kai, wallahi duk talaucin ga da ya same mu, wa'azin gana naka. Wallahi wa'azin gana kana cewa wai ba abin hanyoyi mara kyau a samu kuɗi, to da halal yaushe an ka samu kuɗi? Kuna jin jahilan matasa da irin wa'annan maganganu, wai in an tsaya an yi abin da ya kamata, wai yaushe za a yi kuɗi? Ai kuɗi Allah ka bashe su, ku bi shi, ku bi shi, shi ka ba da kuɗi. Sai suka ce ɗayyarna bika. Irin haka suka faɗa can waccan sura, ya ce a in zukirtum, don ɗaya an yi muku wa'azi. Inna tadayyarna bikum la in lam tantahu lanarjumannakum wa la yamassannakum minna azabun alim. Qalu da'irukum ma'akum, suka ce shumcin ku na tare da ku.
Wallahi wannan rashin arziki da kuka gani da tsadar kaya laihin ku na. Wannan abu da kuka gani, nawa duka buhun shinkafa nawa yake? Duka buhun shinkafa nawa yake? Sule da nawa yake? Sule nawa yake? Ya kwadaga nawa yake? Kwadaga guda biyu da rabi yake. Yau ko sa'in shinkafa nawa yake? 2,100. To wannan laihin naku ne.
Na'am.
Ku bar zargin kowa, laihin ku na. Ku gyara, Allah ya dawo muku da abin da ya kuce muku. Ku gyara. A in zukirtum, don an yi muku wa'azi kawai sai ku ce wai wa'azin nan na yasa abubuwa sun kai tsada, wai wa'azin nan na yasa abubuwa sun ka lalace. A in zukirtum bal antum qaumun musrifun. Ku dai mutane na mabannata kawai. Duk wanda ka ji yana irin waɗannan maganganu, wallahi babu abin da ya kawo wannan sai su malaman ga suna sun ka ce mu yi kaza, mu yi kaza. Maciyaci. Bal antum qaumun musrifuna, ku mabannata dai kuke, ba mutanen kirki kuke ba. Saboda haka suka ce qalu tayyarna bikum, tayyarna bikum.
Ta'irukum
Qala ta'irukum inda Allah, ya ce shi'umcin ku daga Allah yake, Allah kun kawa laihi ya jarraba ku. Bal antum qaumun tuftanun, ku mutane na tuftanuna waɗanda ake hitinawa. To da sun kai faɗa da mallamin su sun ka kasa, sai suka je suka shirya da yan iska wai su cuta mai. Suka shirya da yan iska yan daba gari. Wa kana fil madinati.
وكان في المدينة تسعة رهط يفسدون في الأرض ولا يصلحون.
Wa kana fil madinati tis'atu rahadin, akwai wasu mutane su tara suke cikin garin Madina Annabi Salihu. Mutum tara na, kowa tsoron su ya kai, amma ba su san duk da ka ganin ka ɗaukaka, ko da mi ka ɗaukaka, in dai ɗaukaka ce, ko da mi ka ɗaukaka, in ka taɓa addini an kai ƙarshen ka.
Na'am.
Komi matsayinka duniya, in ka taɓa addini an kai ƙarshen ka. To cikin garin su akwai tis'atu rahadin yufsiduna fil ardi, su mabannata na cikin ƙasa, wala yuslihun, duk abin da ka gane su ciki ɓannata.
Subhanallah.
Ko baka sani ba ka zo ka iske su ga garka zaune, mai gidan nan ba mutumin ƙwarai na ba. Yufsiduna fil ardi wala yuslihun, suna ɓanna cikin ƙasa ba su gyara. Sai sun ka koma, da sun ka rasa wanda za su yi da malamin, sai sun ka koma wurin shedannu, suka shirya da su, ku yi mana magani ne mana, wallahi ai ku kaɗai ka iya magani ne. Shedani ka iya maganin malamin addini?
Gaskiya.
Malamin addini da Allah ka taimako. Allah dai Allah ya ce man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi. Duk wanda ya adawa da ni da masoyina, to na bashi sanarwa ya shirya za mu yi yaƙi da shi da Allah. Yanzu zai yaƙi ba da malamin ba.
Subhanallah.
To wani na ka iya yaƙi da Allah? Duk shedana ka ba kai shedana Fir'auna ba, da ya fara faɗa da Allah, ba ku ga da Allah ya mai ba? Ba ku ga hoto ne ba? Ai hoton na na har yanzu. Ba ku gane ya yaƙe baki ba? Kalmar shahada ta shiga waɗi wai a yarda da shi bayan ya gaba ne. To addini haka ne yake, da ka taɓa shi duka Allah na taɓa ka. Saboda haka sai taqasamu billahi lanubayyit.
قالوا تقاسموا بالله لنبيتنه وأهله ثم لنقولن لوليه ما شهدنا مهلك أهله وإنا لصادقون.
To, bayan sun shirya da shedannu su ƙalu, sai shedannun suka ce taqasamu, suka yi rantsuwa da junansu. Abinda ake ce ma maƙasama nan, su tara Qur'ani ya ce suke kamar da kun jiya. Sai suka zanna, kowa ya sha billahi allazi la ilaha illa huwa, abin da duk an kace shi zai yi. Bayan sun shata abin da suka shata za su yi, kowa sai da ya sha billahi allazi la ilaha illa huwa. Mutanen, kun ga Allah ya ce sun yi rantsuwa, kun ga ashe musulmi na. Amma sun ka dawo suna ƙulla ma junansu sheri. Allah ya ce taqasamu billahi lanubayyitannahu, suka rance da Allah, sun rance da Allah za su taho da daddare bayan an shiga kwana su kashe shi wa ahlahu da iyali ne, Su kashe shi, su kashe mata nai. Summa lanaqulanna liwaliyi, in sahiya ta waye za mu ce ma majibinta nai, masu gado nai, ma shahidna mahalika ahlihi, mu ko inda an ka kashe iyali ne ba mu tai ba.
Subhanallah.
Wa inna lasadiquna, kuma mu wallahi gaskiya muka faɗi. Kun ji sun sake rantsuwa. Wannan sheri na sun ka shirya ma ƴan uwansu.
Na'am.
Sun zanna sun yi rantsuwa. Kun ga a wajensu tunda sun rance ba za a jiya ba, don kowa ya rance bai faɗi. Saboda haka a wurinsu ba a jiyawa, ba su san Allah ya sani ba. To bari ku ji wanda Allah ya yi da su.
ومكروا مكرا ومكرنا مكرا وهم لا يشعرون.
Wa makaru makaran, sun ka ƙulla makirci wanda abbabba. Suna jiran dare yayi su tai su yi abin da sun ka ƙulla shawara gare shi. Allah ya ce wa makarna makaran, mu ma sai mun ka shirya namu dubara. Wa hum la yash'uruna, ba su sani ba. Sun shirya ga abin da za su wa junansu na sheri, mu ko mun ka shirya abin da za mu yi musu ba sani ba. A nan garin na san wasu manyan mutane da sun ka ƙulla, su ƙulla ma wasu ƴan uwansu sheri. Amma malam, abin da sun ka ƙulla, suka ƙulla sherin, suka tahi suka ƙulla, wani babban mutum na
Na'am.
Wani babban mutum na a nan garin sun ka ƙulla ma sheri, kuma suka tashi suka hawa motoci sun ka tai wani gari inda manya ne sun ka ƙulla mai sheri. Suna ganin matakin da sun ka ɗauka an gama da shi, suna ta rance-rance an gama da shi. Malam, sai da sun ka gama, babban su da sun ka faɗa ma sherin sai ya ce, "Kai, wallahi in dai wani na, in dai wani na, ba mu yarda da magana ku ba, duk ƙarya ta kun ka faɗi." Ya ce yana zaune sai ga sun dawo sun kewaye shi, "Ranka ya daɗe, ka sallame mu." Ya ce, "Wallahi tun da kun ka ce in sallame ku, sheri kun ka yi min. Ku tashi ku bani wuri, wallahi komi ban baku." Ya ma buga mota ta ya tashi da majalisar. Ya ce wallahi komi bai ba, sai kame a jima sai ga babban nasu yake. "Kaga su wane, eh, to kaji kaji abin da sun ka taho. To mun gaya musu cewa wallahi kai kam duk shirin da sun ka ƙulla game da kai ba mu yadda da kai." Malam, mutanen na nan, suna nan cikin garin ga, suna nan, duk motocin da sun ka mallaka na hawa sun sai suwa. Motocin da sun ka mallaka na hawa duk sun sai suwa. Cikinsu akwai wayanda ka tawa cikin mutane suna don uban mutum ya bari mu hau mota iri kaza, mu yi kaza. To ba tunda kuna cewa don uban mutum, to ku hau yanzu mana. Eh, tunda kun ce don uban wani ya hana muku ku hau, to don uban ku ku hau mota ku. Kullun sheri na. Ina gaya muku na, wasu daga cikin ku da ka kulla ma junansu sheri, ina gaya muku na wanda suka yi, ku ba kulla ma junanku sheri. Allah ya ce wa makarna makaran wa hum la yash'urun. Mun ka shirya ta mu dubara ba su sani ba. Unzur.
فانظر كيف كان عاقبة مكرهم أنا دمرناهم وقومهم أجمعين.
To su mutanen da suka kulla ma wannan bawa Allah sheri, Allah ya ce fanzur kaifa kana aqibatu makarihim, diba ka ga yadda ƙarshen makircin su yake. Ya kai ga wanda sun kawa bai kai ba. Wanzur kaifa kana aqibatu makarihim anna dammarnahum. Allah ya ce su duka mun darkake su. Wa qaumahum, mun darkake jama'a su ajma'ina baki ɗaya. Fatilka buyutuhum.
فتلك بيوتهم خاوية بما ظلموا إن في ذلك لآية لقوم يعلمون.
Fatilka buyutuhum khawiyatan, ku dibi gidajensu ga sunan sun faɗi. Jama'a, sheri ba ya taimakon mai shi.
Gaskiya.
Na yi magana da wani babban mutum a cikin tarayyar Najeriya.
Na'am.
Wa'anda shi mai mulki na, sun yi mulki, kowa suka ga damar karyawa sun karya.
Ya ce, "Malam, ban san ka ba, kuma baka san ni ba, amma lambar ka aka bani. Malam, ina so in gaya maka ɗan ƙaramin tarihi na. Wallahi malam, duk muƙamin da ɗan Najeriya ka riƙa wanda abba babu wanda ban riƙa ba."
Allahu akbar.
Malam, duk ƙasar da Najeriya ka hulɗa da ita ina da gidaje cikinta.
Subhanallah.
Kowace ƙasa da Najeriya ka hulɗa da ita, wallahi malam, ina da gidaje ciki. Malam, ina da jirgin sama, ni adda abina. Hawa nai nika in te duk ƙasar da nika so. Malam, yau an kai mulkin ga ba da mu aka yi ne ba.
Subhanallah.
Malam, duk gidajen da ni mallaka na ƙananan ƙasashe na Afirka da na ƙasashen Turai, wallahi malam, don na saisuwa ko guda ban da yanzu.
Subhanallah.
Rashin lahiya ya kama ni, duk na saisuwa su, na sai magani. Kuma wallahi malam, ka sani ban warke ba. Malam, jirgin sama nika hawa in te asibiti Ingila ko America in sha magani in dawo. To wallahi na sai da jirgin nan. Jirgin nan yanzu na sai sai. Ya ce, "Kai malam, ina so in sanar da kai gidana da nake zaune ciki yanzu." Ya ce, "Wallahi ɗiyana ban sani ba, na sai da rabi. Na anshi kuɗin rabi. Rabi an nau ciki."
Subhanallah.
Malam, ka san taimakon da nika son ka yi min? Nace ban sani ba, ranka ya daɗe. Don da ji ne na san ranka ya daɗe na. Nace ranka ya daɗe, ban sani ba. Ya ce, "To wani hili na naka son gwamnati ta bani don in saisuwa in sha magani. Na ce gwamnati ta bani kuma gwamnati ta bani. Amma mutanen gari sun yi zanga-zanga. Sun ce ba su yadda a ban hilin nan ba. Malam, ka san hilin nan inda yake? Inda hilin nan yake ka san shi, kuma gaskiya na. Na taɓa biyowa garin, ni taho ni sallah azuhur da al'asar wurin, sannan na hito lokacin ana zaune lahiya, komi dare ta yi a kai. Ya ce, "To malam, ka san hilin. To son naka kai mai addu'a a ban hilin nan don in saisuwa in sha magani." Malam, kun ga ƙarshen makirci ko? Kun ga ƙarshen makirci ko? To ka bar tunanin a waƙa tsere. In dai haƙƙin mutane na baka tsere ba. In dai kana da rai baka tsere ba. Ku bar ƙulla ma junan ku sheri. Unzur kaifa kana aqibatu makrihim anna dammarnahum wa qaumahum ajma'in fatilka buyutuhum. Diba gidajensu ga sunan khawiyatan. Duk wanda kaga mutum ya girma, ko ga ina yake, ko ga sana'a, ko ga siyasa, inda ya ce sheri a aiki nai, ko mallami na, inda ya ce sheri a aiki nai, bai da abin yi illa ya tsuguna nan, wallahi ranka ya daɗe wane bai tare da kai. Na ga ka amince musu wani. Ranka ya daɗe, na ka amince musu wani. Wani fa ba su tare da kai fa. Mutum ya ce sheri ne kenan. To ƙarshen alewa ƙasa. Anna dammarnahum wa qaumahum ajma'in fatilka buyutuhum khawiyatan. Diba gidajensu ga sunan ta faɗi. Khawiyatan. Shi zalunci yakan kashe gida, ya kashe gina, ya maisai hili kuma ya hana kuɗin gina shi. Diba ka gani. Fatilka buyutuhum khawiyatan. Dan mi? Bima zalamu, saboda zaluncin su. Ku bar zalunci. In dai zalunci na, ko kuɗi ka samu da zalunci, ko muƙami ka samu da zalunci, in dai zalunci na, to ƙarshen alewa ƙasa.
Tabbas.
Matasa da ku nake. Matasa da ku nake. Ku na ka ƙulle-ƙullen ga ku adda rayuwa mai tsawo. Rayuwa mai tsawo cikin wahala ba ta da daɗi. Kuna da rayuwa mai tsawo, duk inda kun ga zalunci kar ku sa kanku ciki. Duk inda kun ga cin amana kar ku sa kanku ciki. Kai fa zalunci da kuka ji muna magana, ba fa zalunci 'yan siyasa ko zalunci 'yan kasuwa ko na malamai, har da zaluntar matarka ta shiga ciki.
Gaskiya.
Har da zaluntar matarka, ka samu abinci ka hana mata, ka taho ɗan hili, wai kai shaiɗani, wai kai azzalumi. Ka sai abinci ka ci sai ka ƙoshi, sai an jima ka tai gida. Allah dai shi kawo mana sauƙi wagga matsala. Wallahi wagga gwamnati, wallahi wagga gwamnati, wagga gwamnati kam, Allah shi isa muna gare ta.
Maciyaci ya ci kuciki ne, wai don kashe bata wani abu. Azzalumi, halan kana ganin don kai ka te garka kayo, ita tana cikin gida bata gane ka ba, halan ka aza Allah bai gane ka ba. Alam ta'lam bi anna Allah yara?
ألم يعلم بأن الله يرى.
Ala ya'lam man khalaq?
ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير.
Alam ya'lam, shi azzalimin bai sani ba, bi anna Allah yara, hakika Allah yana gani. Duk inda ka shiga Allah na ganin ka wa. Duk yaran ga da kuka gani suna ta watangaririya bisa hanya, ba su da aikin yi, kuma ba a kai su makaranta ba. Uwarsu mata ba ta da, uwarsu mace ba ta da kuɗin da za ta biya musu makaranta. Shi uban maciyacin ya ƙi kai su makaranta. To duk zalunci na ba. ‘Yan kuɗin nan da yaka samu sun isa ya ɗauki wa lalura, kuma ya ƙi ɗauka. Kuma wai abin takaici, sai ka ga mutum bai iya ci da mata guda, wai ta biyu ya biɗa.
Wallahi.
Maciyaci bai iya ci da mace guda, wai ta biyu a ce yana biɗa. Wallahi ni sai na maganinta. Wa kaka magani? Akwai wani shaidani, wai shi mai kuɗi na a nan garin, wai shi mai kuɗi na, ya samu kuɗi, kuma gaskiya na ya samu kuɗin, sai yana da mata guda, wai ya rance da Allah sai ya rama. Ni ce, "Alhaji, mi za ka rama?" Ya ce, "Matan nan wallahi lokacin da ban da kuɗi ta ci zarafi na, wallahi sai na rama." Ni ce, "Alhaji, ka yi hankuri, kakka ci amanarta, ka tuna da cewa kayanta na ta saisuwa, ta baka kuɗi ka yi sana'a ka yi kuɗin ga, ka ce wai sai ka rama, mi za ka rama?" Ya ce, "Wallahi sai na rama." Ni ce, "Wallahi ba ka ramawa." Ya ce, "Malam, kana iya hana ni in rama tunda ta ci amana ta?" Ya ce, "To in kana rama ta ka gani." Yadda ya yi Kano, an ka te an ka samu kuɗin can, shi ya san wanda an ka yi. Sai gashi an dawo an gina babban gida, wai amarya za a yi a sa. Sai gashi an dawo an sai da babban gidan, masu bashi sun anshi kuɗi. Ɗan hilayen da akwai an gina, ana so a gina ko a aje, duk an sai suwa an biya masu bashi. Ita ko ta ce, "Na rance da Allah ni ko ba ban cishe ka, wallahi takarda ta za ka bani." Shi kenan ko ta hita, ta ce ba ta zama. Malam, ba kai mata magana? Ce na ƙi mata magana. Malam, ka san ku in kun kai magana ana ji. Ce to bari ka gani ina magana. In ina magana ai gani kaka yi. Tun lokacin da masu bashi sun ka taho an ka sai da gidajen nan, har yanzu ba a koma Kano ba. Komi ba a koma Kano ba. Ina amarya tana nan, amma dai an yi amarya, amma dai tana nan gidan gado inda ita uwar gidan ta hita. To ina shaida muku, zalunci haka nan yake.
Gaskiya.
Ku bar ganin mace kuna ganin ta ba ta da ƙarfi, ba ta da abin nan, in ta zaburo uwayenta su ce, "Tsaya ki hake ɗiyanki." Kai ko ka taho zuwa cutar ta, Allah bai ƙyale ka.
Gaskiya.
Allah bai ƙyale ka, zai kaɗo maka wata babban lalura wadda za ta zama abin nan aya gare ka. Saboda haka ku kula da ɗiyanku, ku bace amanarsu, ku kai su makaranta. Na sha faɗa muku cewa in dai ka san baka ba matarka abinci ba, to ko hita za ka yi, in kana da abokai waɗanda kaka ci abinci wurin su, tai da leda. Tai da leda. Idan aka ce ma bismillah, ka ce a'a, gaskiya ban ba su abinci ba, ku dai ci ku raga min. In an ka raga ma, sa leda. In shi ɗaya ka samu, kawo mata ku ci tare. Amma ka te wai ka shaƙe cikinka, da ku nake matasa, don wanga ci amana duk kuna kai ne. Duk wanga ci amana kuna kai ne, kowa kai ne bai gama lahiya.
Gaskiya.
Zalunci ne. Zalunci ne. Fatilka buyutuhum khawiyatan bima zalamu. Inna fi zalika la'ayatan liqaumin ya'lamun.
la'ayatan liqaumin
Lalle cikin wannan akwai aya ga mutanen da ke sani. To shi wanda aka so a kulla makircin shi na ina? Su masu makircin, Allah ya ce ya darkake su da gidajensu ajma'i. Yace kuma inna fi zalika la'ayatan Liqaumin ya'lamun. Sai
وأنجينا الذين آمنوا وكانوا يتقون.
Allah ya ce wa anjayna alladhina amanu, sai mun ka tsirar da masu imani. Malam, in dai mutum na da imani, mata rauni a gare su, kuma raunin da a gare su Allah ya halicce su da abin su. Mace duwa da ka kyautata mata sai ta rena. Allah na yi abi ne haka nan. Shi yasa kuka ji mata dattijawa na ce Allah tsare mu da ranar yabo. Da ya mutu sai ta yi ta waɗin sadda hina na shi na muna kaza, hina muna kaza, ba ta waɗi sai ka mutu. Eh, Allah ya yi abi ne haka nan. Shi yasa annabi ya ce ma ra'aitu min naqisati aqalin wa dinin min kunna.
Allahu akbar.
Ban taba ganin masu nakasashen hankali, masu nakasashen addini bisa gare ku ba. To Allah na yayi su hakan, kuma shi ya ce a yi hankuri da su. Ku yi hankuri da su, ko kun ba su ba su gode ba, ku koma ba su. Na gaya muku cewa ita mace in ka taho cikin gida ta ci zarafinka, akwai abin da a cikin zuciyarta. In ka san shi, tai kai mata magani ne. Duk kaga ka shigo cikin gida mace ta ci zarafinka, akwai abin da a cikin zuciyarta.
Tabbas.
Kuma in wanda kaka iya magani na, te kai magani ne. Duk wanda ya zanna da mace shekara guda ya kamata ya san halinta.
Ƙwarai.
Bale shekaru da yawa. To ku bar zalunta su, ku bar zalunta ɗiyanku ƙanana. Allah subhanahu wata'ala ya ce, annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, in hal tunsaruna wa turzaquna illa bi du'afaikum. Babu abin da yasa aka baku nasara, babu abin da yasa aka baku arziki illa bi du'afaikum, sai don masu raunin gana ku, yara ƙanana da aggare ku da matan ku. Duk wanda ya ce cutar su zai yi, Allah ba zai taimake shi ba.
Tabbas.
Duk wanda ya ce zalunta su zai, Allah ba zai taimake shi ba. Ko aje mace ta garka ya ci abinci ne ya ƙoshi, bai ba ta abinci ba, azzalumi na. Azzalumi na. Allah ya ce yudkhilu man yasha'u fi rahmatihi.
يدخل من يشاء في رحمته والظالمين أعد لهم عذابا أليما.
Yudkhilu man yasha'u fi rahmatihi, Allah na shigar da duk wanda ya ga dama cikin rahama ta, banda azzalumi. Wa zalimina, azzalumai, a'adda lahum azaban alima. Allah ya musu tanadin azaba mai radadi. Saboda haka jama'a, ku bar zalunci. Ku kuma 'yan kasuwa, zaluncin ku na haɗa mai kyau da mara kyau. Ku haɗa mai kyau da mai kyau ƙarami da mai kyau babba, sai ku sai suwa da kuɗin mai kyau babba. Zalunci na kuka yi. Allah ba zai ƙyale ku ba, za ku gama lahiya ba in ba ku bari ba. Da yawan ku suna da shaguna da gidaje inda suka magudi su caccanza kaya daga asali nai. Ni wani aika a sawo min mai manja, nace wannan da ka sai da mai ɗin nan, nace mai mai nika so mai kyau. Na hito da masallacin Juma'a, na biyo ni ga jarkoki an sauke da yawa ga sunan. Na ce ka yau akwai mai. Ina tahowa gida sai na aika, na ce a so min mai mai kyau. Sai ya ce a faɗa ma malam babu mai mai kyau yau, amma akwai wani da zai taho da shi da Ghana, bai taho ba. In ya taho, jarka nawa kaka so malam? Malam, ku ji wanga abu. Ya ce mi wallahi babu mai kyau. Ni ko gani ne ni duk ya cika wurin nan. Ni ce mai kyau nika so. Ya ce a haɗa malam, wallahi babu mai kyau. Kai jama'a, wanga irin cuta wani iri na?
Wallahi.
Kuna da inda kuka kowa adda yar sana'a ta yi, akwai shirin da ya kai ciki, banda guda guda daga cikin ku. To ku ji tsoron Allah fa. Wazzalimina a'adda lahum azaban alima. Azzalumai Allah ya musu tanadin azaba wadda a mai radadi. Ku bar zalunci ya jama'a, ku bar zalunci ya jama'a. Abinda aka ce ma zalunci, ka aza abu inda ba shari'a ta ce aza nan ba.
Allah ya ce subhanahu wata'ala ka sanya musu masala rajulaini ja'alna li ahadihima jannataini wadrib lahum masalan.
واضرب لهم مثل الرجلين جعلنا لأحدهما جنتين وحففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا.
Kiltal jannatayn.
كلتا الجنتين آتت أكلها فلم تظلم منه شيئا.
Allah subhanahu wata'ala ya ce wadrib lahum masalan rajulaini, ka sanya musu misalin mutane guda biyu, ja'alna li ahadihima jannataini, ɗayan su mun sanya mai gonaki guda biyu, ja'alna li ahadihima jannataini min a'nabin wa khafafnahuma bi nakhlin, gonaki guda biyu na inabi mun kewaye su da dabino, wa fajjarna khilalahuma nahara, mun gudanar da korama tsakiyarsu. Kiltal jannataini, waɗanga gonaki duka biyu, atat ukulaha, kowace ta ba da abincin ta, walam tazlim minhu shay'a, bata zalunce da komi ba. To wannan ayat ita ka bayyana abin da azzalunci, abin da azal ya ce kowace ta ba da abincin ta duka. To duk wanda an ka ce haƙƙi ne yana wanga duka, kan rage wani abu, shi aka ce mazalunci. Allah ya ce walam tazlim minhu shay'a, bata zalunce komi ba. To duk wanda an ka ce ga kaya ga yadda yake, ka zalunce shi, ka rage wani abu, ka zalunce shi. Jama'a ku diba abin nan lalle, wai wanga lalle, mata sun ka ce a sawo mana lalle mai haƙi. Wannan wasu suka ke sun ka ce ai babu na ƙwarai. Malam, wai lalle wanga sai a samu sabara a sa ciki ne. Wai ɗan kasuwa na kuɗi ya kaso yayi miya kaɗi, a samu sabara a sa mata miya kaɗi, sai a sa sabara, ka sa miya kaɗi mai yawa ba ta yi yarki ba. Miyar guro garinta shi ma haka nan. Mata ni ce bari in sawo muku miyar guro, sun ce wallahi mai gida sawo mana wadda ba a dake ba, sawo mana wadda ba a dake ba. Ni ce a wadda an ka dake ta yi sauƙi, sun ce wallahi ba ta da kyau. Jama'a ku ji waɗanga abubuwa, ƙananan sana'o'i ma waɗanga.
Wallahi.
Shi kowace sana'a an samu ta wani abu, kowace sana'a an samu ta wani abu. Yan sakai su ce su sawo da babban buhu, su tausu mai sai cikin ɗan ƙarami, kuma ɗan ƙaramin can ga baki nai a dunkule shi, shi ɗan ƙaramin can a dunkule shi. Na tambayi wani ɗan sakai kaka an kai ni ga buhuna yanzu sun zama ƴan ƙanana, tsawo ɗaya gare su. Ya ce wallahi malam dafa su muka yi. Ya ce duron muka azawa sai ya tafasa, mu riƙa ɗiba buhuna muna sawa ciki, sai su mace su mace, ga su da tsawo amma ba su ɗauka wani abu da yawa. Sai a ce buhu mai toliya, amma na ƙwarai wanda bai da toliya ya yi shi ɗauka. Jama'a kuna zaton Allah bai san wanga zalunci ba? Manyan 'yan kasuwa in sun ga an kawo yadi mai kyau ko shadda mai kyau ko wani kaya mai kyau an ka sai suwa da kyau, sai su yi sauri su ɗauki waya su buga kamfanin da suka sayan kaya, su ce a yi musu iri ne amma a rage quality. A yo iri ne amma a rage quality. Shekaran jiya rana wace muna cikin mota ana magana wasu injimummuka da an ka kawo waɗanda manoma ka saye suna da abki wajen ban ruwa. Sai ni ji manomi guda ya ce to wanda ya sauri ya saye yanzu waɗanga da an ka kawo na farko ya sayi na ƙwarai. Wallahi yanzu nan gaba in kaga wasu ba na ƙwarai na ba.
Subhanallah.
Manoma ni ji suna magana, kowa ka ƙoƙari yayi ƙoƙari ya aika a sau mai tun yanzu, don sun san yanzu wani na aikawa a yau mai ya ce a rage quality.
Subhanallah.
Sai ka ga wancan na ka saye, sai ga kwana biyu injimin ya mutu. Jama'a kuna zaton Allah zai ƙyale ku da waɗanga abubuwa? Kuna zaton Allah bai san sirrin ku ba?
Mali ra'aituka tadma'innu ila alhayati wa tarkanu. Wai kai me yasa ni ganka kana natsuwa da rayuwar duniya, kana karkata gare ta, kana ƙoƙari ka tara dukiya, wa tajma'u ma la yanbaghi, kana ta tara dukiyar da bai kamata ka tara ba ta rashin gaskiya, wa tabni ma la taskunu, kana ta gina ginen gidajen da baka zama ciki, gina banza da kai baka zama ciki. Wa salakta fi ma anta fi dunya bihi mutayaqqinun, ka shiga hanyar da ka sani, ka tabbata hanyar duniya, ka tabbata wanda ya bi hanyar nan Allah ba zai ƙyale shi ba. Wa zananta anna hawadisa dunya la tatamakkanu, kana zaton masibobin ga na duniya ba ta tabbata gare ka, tana nan tahe. Kama kanka, tana nan tahe. Saboda haka ku ji tsoron Allah ya ku jama'a, ku bar zalunci wajen kasuwancinku, ku bar cin amana wajen kasuwancinku, ku bar cin amana iyalinku, ku bar cin amana ɗiya da zuriyarku, ku bar cin amana uwayenku, ku girmama su, ku darajanta su, ku ɗaukaka su, ku taimake su. Mahi yawan uwayenku in an kai su asibiti sai a ce yunwa gare su. Mahi yawan uwayenku in an kai su asibiti sai a ce yunwa gare su. Kuma ga ku kuna ci, kuna ci da matanku, amma uwarku ku bar ta cikin yunwa. Kuna zaton Allah zai ƙyale kuna? Kuna zaton anna la nasma'u sirrakum wa najwakum? Bala wa rusuluna ladayhim yaktubun. Kuna zaton ba mu san sirrin ku da ganawar ku ba? Manzanninmu suna nan kusa gare ku suna rubutawa. To ku ji tsoron Allah ya ku jama'a, ku yi abin da ya kamata, ku bar abin da ya kamata kuma ya wajaba kuma ku bari. Ka taimaka mana Allah bi asma'ikal husna wa sifatikal ula. Mu ɗin ga dai Allah ka shirya mu. Ko malamai Allah ka shirya su.
Amin.
Almajirai Allah ka shirya su.
Amin.
Yan kasuwa Allah ka shirya su.
Amin.
Yan siyasa Allah ka shirya su.
Amin.
Allah ka shirya maza, ka shirya mata.
Amin.
Allah ka shirya maza, ka shirya mata.
Amin.
Ka taimaka Allah dattijawa da matasan ga, ka shirya su, su riƙa ba iyalinsu abinci.
Amin.
Su riƙa ci da iyalinsu.
Amin.
Su bar lalata ɗiyansu.
Amin.
Su bar lalata matansu.
Amin.
Don mace ba ta yi hankuri ba ta ci abinci ba.
Gaskiya.
Duka ɓarnar ga da kuka gani da abubuwan da kuka gani wanda bai dace ba na mata matasa da mata da maza matasa, duka rashin abinci na. Duk rashin abinci na. Wani an bar shi ya saba da muguwar ɗabi'a, ko an ba shi abinci da ba ya riga ya koya, bari na da wuya gare shi. Ku ba su abinci. Kakka ce mi unhwanin wani. Allah ya baka shi, tunda ko kaga ya baka shi, ya san akwai unhwani ya baka shi. Ko ɓacin ka ya kai ko ɗanka, ko ɓacin ka shi kai, Allah ya san shi, Allah ya san akwai unhwanin da ya sa ya baka shi. Haka nan ɗiyanku mata da sauransu, ko ba ku sa su aiki, ko ba su yi muku wani abu, ko mata a gare ka mai faɗa, laihin ka ya baka ita. Allah bai zalunci, ko faɗa gare ta. Irin wannan da ka ci mutuncin miji, ta ce wallahi ba ka hita gidan ga maciyacin ga. Don ka te kai kaza.
Sai dai kila jaraba.
To ai in baka yi laifi ba a jarraba ka.
Ƙwarai.
In ma jarraba ta, ai in baka yi laifi ba a jarraba ka.
Tabbas.
To kakka dawo cikin mutane ka dora waɗi, wallahi macen nan wallahi ba ta da kirki. Bakin wawa ka taho to zanna, ga su yanzu suna kewaye shi. Bari mu tai mu jiya. Wallahi yariyar nan wane, wai wani ma ƴar kunama ya sa ma mata ta. Kai baka sani ba, duk kunamu na, kowa wayo ya hika.
Wallahi. Wallahi ko.
Kowa wayo ya hika. Kai an wawa kuma ɗanai. Sai ka to kana tono asirinka cikin mutane.
Wallahi.
In dai mace ta, mata kowa haka nan na take.
Wallahi.
Wata dai ta hi dama.
Tabbas.
Mata kowa, ba ku ganin mai gida? Sai da ya yi wata 3 bai shiga gida ne ba.
Ƙwarai ko.
Kai adda gidan ko shi adda shi? Ranar da wata matsala ta shiga tsakani ne da mata ta wadda ya hiji bisa ga kowa, Aisha, yayi alƙawari bai koma shigowa gidan sai wata guda, da ya shigo mace ta mai kawo ka.
Haka.
29 ya ce ga wata ya shigo. Ga sani ne wannan wata ya ƙare, ta ce mai kawo ka kai da kace wata guda za ka yi baka shigo ba. Ai dole sai mai da abin dariya. Sai ya ce ai wata yana 29.
Allahu akbar.
Sallallahu alaihi wasallam.
To saboda haka don ta ci mutuncinka ta yi ma wani abu, ya hankuri in kai ta diba, bale mata guda ma, mata guda ma lalura ta yawa gare ta. Ka ta yi mata ƙunshi.
Shi kenan a gama da ita.
Eh, ka yi mata ƙunshi. A mata guda ta yi mata ƙunshi, in ka ga ba ta yi dariya ba, to bincika kila gidansu biki na akai an ka ce kowa ya kawo one biyar. Ba ta da one biyar. Bincika in ka gane, te ka yi aro in ba ka da. Hita garka ka yi aro, ka taho ka bata. Sai ta yi dariya, he he he. Kai ma sai ka ce ha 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 ha. Shi kenan sai ku kwana ku lahiya. To mace haka nan take. Mace ba ta zama mawa da kaka so, in kana hankuri ka yi hankuri. Allah ya gafarta mana. Ba kuma ba a ladabi da yunwa. Annabi ya ce kafa bil mar'i isman an yudayyi'a man yaqut. Ya isa babban zunubi ga mutum ya walakanta wanda ya ba abinci.
Na'am.
Wa fi riwayatin an yahbisa man yaqut, an yahbisa quta man yaqut. Ya isa babban zunubi ga mutum ya riƙe abincin wanda ya ba abinci. Allah ya gafarta mana, Allah ya ƙara mana imani, Allah ya ƙara mana tsoro ne, ya ƙara mana ibada ta da ikhlasi. Matasa, ku yi hankuri da matayenku, ku yi hankuri da ɗiyanku, 'yan kasuwa ku yi hankuri, 'yan siyasa ku yi hankuri da jama'a ku, ku bar ƙulla musu sheri. Arziki na kowa nashi ya kaci. Ku bar zuwa kuna yawo kuna ƙulla ma 'yan uwanku sheri a wajen 'yan siyasa, wajen manya. Ku sani sherin nan, wato Hausawa sun ce kare na mai shi ya kabi. Wata rana kana zaune wannan sherin da ka ƙulla zai haye ka.
Tabbas.
Ya dawo bisa gare ka. Malamai, ku bar ƙulla ma junanku sheri. Almajirai, ku bar ƙulla ma junanku sheri. Jama'a maza da mata, ku bar ƙulla ma junanku sheri. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam.
Eh, ba mu karanta ayan mu.